Kowa ya girbi abin da ya shuka, in ma alkhairi ko akasin haka. Kalaman da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya yi lokacin da ya kai ziyara ta gani da ido a inda al'amarin filin jirgi na Diori Hamani ya kasance a ranar 28 wayewar garin 29, wani babban abu wanda ya shiga cikin kundin tarihi wanda wasu ƙasashe na Afirka da sa hannun shugabansu wanda yake da yankin Turai suka shirya domin ganin cewa sun tayar da tarzoma ko kuma babbar kura ta tarnaƙe a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Za mu diba wasu sharhi da kuma wasu muhimman abubuwa wanda manazarta da masana akan harkokin tsaro na yau da kullum a cikin ƙasa da yankin Sahel na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka bayyana akan tasu fahimta, da kuma inda kalaman shugaban ƙasa ya dusa akan martanin da ya ma wasu ƙasashe wanda suka ɗaure ma harkokin rashin tsaro a ƙasashen Afirka gindi har suke ƙoƙarin su ga sun tarnaka wata babbar matsala wadda za a ɗauki tsawon lokaci ba a warware ta ba a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ɗaya daga cikin manyan shugabanni na ƙasashen Sahel, shugaban da magana ba ta kwana a cikin shi, idan har yana da bayanan sirri kuma ya tabbatar da cewa magana gaskiya ce, baya jin ko gizo domin ya fito kafofin yaɗa labarai ya fallasa kowane irin sirri na ƙasashe, idan dai har aka ce ƙasashe ne wanda ba su da gaskiya ko kuma suke ƙoƙarin ganin sun murƙushe ƙasashen da suka fi ƙarfi. Shugaban maganar shi ta hi bam ƙarfi, ta hi makami tasiri ga zukata da kuma rayuwar yau da goben wasu ƙasashe wanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun daƙile ci gaban wasu ƙasashen. Hakan ya sanya shugaban ya fito ƙarara ya bayyana ma duniya kan cewa aniya da shiri da wasu ƙasashen Afirka guda biyu da ɗaya daga cikin yankin Turai, wato Faransa, ƙasar da ta yi ƙaurin suna wajen ɗaure ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai gindi da kuma ba da tallafi ga duk wasu mutanen da suke ƙoƙarin su ga sun tayar da tarzoma a wasu ƙasashe, musamman ma a yankin Sahel. Shugaban ya bayyana cewa ƙasashen wannan mun ga abin da suka shirya kuma mun ga aikin su, saboda haka su zamanto cikin shirin ko ta kwana. Mun take babban abu, akwai muhimmin sako wanda za mu aika, kuma ba shakka zai zamanto martani akan abin da suka aikata. Manufar ɗaya ce, ita ce ganin cewa a hargitsa ƙasa ko kuma a yi wasu abubuwa wanda za su kawo tasgaro da ci gaba da fatan ganin cewa ƙasar ta samu tsayayyen incin tsayawa da ƙafafuwanta. Duk wannan yunkuri da al'umma suka nuna da kuma nacewa da aka yi akan cewa lallai la patrie ou la mort, wannan abu ba zai tafi a banza ba. Abin da yake da matuƙar muhimmanci shine mu diba mu gani yadda shugaban ya fito kai tsaye da rana tsaka a bainin nasi yayi wannan kalamai masu matuƙar ƙarfi da girgizawa, wanda na tabbata a halin yanzu wasu tuntuni cikin su ya ɗori ruwa, domin kowa ya ga yadda shugaban ya yi fice wajen fallasa dukkan wasu bayanan sirri na kowace irin ƙasashe, musamman ma idan muka diba wasu abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin da suka gabata ko in ce watanni. Idan dai har na lissafa daidai, akwai wasu muhimman abubuwa da shugaban ya fashin baki ko kuma ya fallasa sirrin su a tarayyar Najeriya. Bayan maganar shi da wata 5 ko 6 abin suka zo yana faruwa kamar littafi ne ke karantawa ko kuma yana karanto abin ne bayan ya faru. Saboda haka wannan bayani ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da tasiri ga ƙasashen da shugaban ya bayyana ƙarara kan cewa suna sanya hannu wajen tayar da tarzoma a cikin ƙasar. A matsayin mu na masu yaɗa labarai da kuma masu fashin baki akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu, a halin yanzu mu kanmu kan ya kulle, babu wani abin da za mu iya cewa sai dai abu ɗaya muka sani. Jami'an tsaron ƙasar Nijar suna da matuƙar basira da kuma ƙwarewa, musamman ma idan muka diba kafar ko kuma ƙungiyar bayanai na leƙen asiri ta ƙasar Jamhuriyar Nijar mai suna DGDSE. Tana da matuƙar tasiri wanda har take shiga cikin wasu bayanai na sirrin ƙasashen waje, ƙasashen ƙetare, ta yi kutse ta samo wasu bayanai kuma ta zo da rana tsaka ta fallasa ma duniya. Saboda haka a wannan lokaci muna da yaƙinin cewa ƙungiyar za ta yi aikin ta wanda ta saba cikin ƙwarewa. Za mu ga abin da za su bayyana ko kuma wanda za a fallasa ma duniya. Za mu diba daga cikin wasu masana ƙwararru wanda suke da ilimi na ƙolin ƙoli akan batun da ya shafi harkokin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar da yankin Sahel har ma da ƙasashen duniya baki ɗaya, fasarar da suka yi ma wannan hari da aka kawo da kuma dalilan da ya sanya aka yi wannan abu. Duk da cewa dai sun yi wasu abubuwa a ɓaɓɓoye, amma ba shakka za mu fahimci muhimman abubuwa a cikin fashin bakin da masanan suka yi, musamman ma gwani wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana fashin siyasa ta yau da kullum a yankin Sahel har ma da al'amarin da ya shafi tsaro a cikin ƙasashen. Masaurari Sumaila Amadu, ɗaya daga cikin masana na ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya bayyana ma duniya.
Yayi irin wannan yaƙin, ai yaƙi ne wanda yake da wahala. Yaƙi ne na sunkuru, ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa. Waɗannan mutane wanda suke kawo hare-hare fa, idan suka kashe mu soji ɗaya muka kashe musu mutum 100 fa sun kware mu. Ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa, kuma ba yaƙi ba ne da muke da wata ƙasa. A'a, ko da muna shi da wata ƙasai, ai a hili ita ƙasai ba ta bayyana kanta ba cewa da ita muke yaƙi. Waɗansu mutane ne kaman take amfani da su, ake tallafa musu, mu muke yaƙi da su. Kuma a ta yadda ake ai mu ne ƙasa. Tunda wannan yaƙi Tilasta mu ne aka yi shi. Yau in ka ɗauko daga lokacin da aka fara wannan al'amari na ta'addanci, ɓangaren abin da ya shahi kasahin kuɗi da tattalin arzikin ƙasarmu, ga can yake ta tahiya. Saboda shi yaƙi ba ƙaramin abu ne, abu ne wanda yake da cin kuɗi kuma da hallaka da al'umma da kuma kawo cikas daga duk wasu ayyuka na ci gaba. Yankin Tilaberi ba lakwal-lakwal aka rihe ba, babu noma, babu zuwa kiwo, haka ga Najeriya nan da sauransu. Shi wannan al'amari ne wanda yake da sassarƙiya mai yawa. To dole su shugabanni da mu al'umma na ƙasa haɗa hankalin wuri guda da shawarwari da kuma su sauraren al'umma wanda ya kamata a yi shawara da su, su da kansu masu mulkin sun tabbata lokaci ya yi. Saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Wannan ba ƙaramin abu ba ne a yau a ce a cikin ƙasar mu ta Nijar an zo har cikin gari, tunda gari ne.
Babban birni na ƙasar ta Nijar.
An yi irin wannan al'amari. To kaga neman hanyar daƙile shi ka a sake ya zama wajibi. Sannan mu kan kanmu al'umma na ƙasa, neman tunanin yadda za a yi a daƙile wannan al'amari ya zama dole a gare mu. Ɓangaren abin da ya shahi shi wannan yaƙi, in ka duba yaƙin da muke ya kai kusan biyu ko uku. Muna yaƙi da ta'addanci da kuma waɗanda suke tallafa ma ta'addanci. Sannan akwai yaƙi na cacar baki. To kuma hallo muna yaƙi da waɗansu 'yan ƙasa waɗanda su abin da suke so irin wannan abu.
Wato ta nan buƙatar su take biya kenan.
Ai, a tunaninsu saboda ba sa cikin ƙasai. Ka gani? To kaga wannan abu ne wanda dole na gaya ma shawarwari da tunani da lissahi ya zama wajibi. Shi kan shi yau shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi ma lokaci ya yi walau ya yi shawara da waɗanda ya kamata yi, walau shi ya ba kan shawara, walau ya saurari wanda ya kamata ya saurara, walau shi ya saurari kanshi. Su kansu masu mulki nan ne aka zo. Saboda wannan ba kaya ba ne na wasa, ba abu ne wanda za a ma riƙon sarkai na kashi. Sannan kamar yadda muke jan hankalin mutane cewar lokaci ya na mu zub da duk wani saɓani na ra'ayi. Ko ni ban na son wancan, ko wancan bai so na, ko kuma a'a wannan ya zage ni in rama, ko wannan ya zage wancan, da muke cewa mutane wannan abin mu zub da shi, ba shi ba ne mu mu. Wannan wanda suka kawo harin, hari ne za a ci cikin gari ko? Yayi in aka halbo, in aka, soji daga inda aka halbo shi nan zai maida. To cikin gari ne. A wannan abubuwan da ake su wanda suka kawo harin suna iya ware wannan bai son wannan, wannan yana son wannan. Kaga Allah kiyaye, duk wanda tsautsayi ya samu su babu ruwansu. Sun zo ne su yi kisa kurin ko a kashe su. Kuma a kulliyomin su ba suna zuwa ba ne don su koma. A'a, babu wannan tunani a cikinsu. Suna zawa ne don su mu illa.
Ko su yi rai ko su mutu, ko su
A'a, yo, ai ina zuwa yaushe wani irin hankali ne zai sa mutum a babur kure zuwa tun karo hilin jirgi da halbe halbe ya fita da ta ina ne zai biya huta?
sansanin Sansanin sojoji yake na Nijar da na wasu ƙasashe.
Ta ina zai biya huta?
Amma sansanin sojoji na haɗin gwiwa na
Na gaya maka mu ne muke asara ba su ba. Su mu ne muke asara ba su ba. To kaga wannan abubuwa ne wanda dole kamar yadda muke ƙara tunatar da mutane, lokaci ne ya zo dukkanmu, duk ɗan adam na duniya Allah mushi baiwa. Lokaci ne ya zo na mu yi amfani da baiwa da Allah ya mu, da kuma wanda suke da sani su ma su yi amfani da sanin su, mu ga muri guda, mu ga yadda za mu yi mu ceci ƙasanmu, mu gudu tare, mu tsira tare, mu ga yadda za mu yi mu bullo ma irin wannan al'amari wanda ba ya da amfani, ba ya da kyau ta kowane hali. Da a zo 12n dare haka kawai sai dai mutane su riƙa jin halbe-halbe a cikin babban birni. To kaga a nan wurin inda so samu ne, babu zancen ra'ayi, babu zancen ban na son wancan ko wancan bai so na, a'a. Idan muka tsaya a wannan tsarin na réseaux sociaux, rubuta banza da wohi, soke-soke na banza da wohi ko kiyayya, to ga wanda suka fi kowa kin mu ga su a hili sun huto yau. To in muka nuna cewa a mu kuma tsakanin mu mu san junan mu, kuma ga wasu nan su kuma ba su san mu da bindiga a hannunsu mu suke nema, ina ne za mu kai ƙasai? To kaga nan wurin dole, dole a tashi tsaye, wanda suke yi da ƙoƙari ko kuma suke da tunanin wata hanya wadda za su ci gaba da jawo hankalin mutane Su kansu masu mulkin su duba su ga wani irin shawarwari ne ya kamata su yi, ba tsakaninsu ba soji ba, maganar soji ba ce kadai a nan wurin. Magana ce ta kowane ɗan ƙasa kawai. Kowane ɗan ƙasa wannan abin ya shahi shi, kuma kowane ɗan ƙasa soji ne akan wannan abin. To dole a yanzu daga rana mai kamar yau, su Abdurrahman Tchiani a matsayin shi na shugaban ƙasa da sauran mukarraban sojojin shi, menene dalilin wannan abu? Su sun sani. Sannan tunda sun sani, a'a, zance irin wannan na da da ake hutawa kurin a zo a tsare su a tele su rinka magana ƙasa guda, wannan zancen a tsaida shi, ba zance ba ne, kurin niyya ce da manufa kuma da zuwa lokaci da tunanin su zai sa su fara zakulo mutane in a ina suke, waɗanda sun tabbata mutane ne wanda da gaske suke, ƙasar ce suke ma, ba wanda za su hutu ba kawai shikenan su riƙa wata kwaramniya dan a musu matsayi shikenan. Yanzu duka ina masu hayaniya suna ina? Ina suke? Sun kare kwaramniyar, an kira su, an sa su a wurin da ya kamata can aka sa su, shikenan su shikenan matsala ta kare su a Su a wurin su matsala ta kare.
Bukata ta biya?
Duk wannan abin da ake ai duk lokaci lokaci da ana nusa ai suna ta tankiya ko yau suna ina? Suna ina yanzu? Wacce tankiya suke yi? Kowanne ajiye yake kurin shikenan ya yi gwagwarmaya an sallame shi, zance ya kare. To ƙarya ce, ya zance bai kare ba, fara ma ba yi ba, tun da ga inda aka bullo nan wurin. Yo to kenan zancen a kayi wani kokowa dan a baka mukami ko kayi dan a biya ka, to shikenan an biya ka din ko kuma an baka mukamin, amma ga abin da aka fara kuma menene mota? Kana iya rasa mukamin ai ka san in aka fara, in aka ci gaba da ko to shikenan kenan dole ya zo dole lokaci na a daidaita sahu kawai, mu daidaita sahu. Kuma shi liman din wani ne liman din? Cani ne liman. Ita kuma sallah daga liman take ɓaci ko? To lokaci ya shi kanshi lokaci ya yi walau ya ba kan shawara, walau ya yi shawara da wanda ya dace su yi shawara. Magana ƙasa ake magana, ga abin da ga shigantaka wadda ake a nesa ta zo cikin gari, me mu huta tunda wani abun Allah ke ba wata muke ba. Yau ina bakin cikin wannan 'yan ta'adda su kashe dabban Nijar ta ko ina, dan Nijar na kowane ɓangare, kuma na kowane ɓangare. Dan ni ba da wani dan Nijar wanda yake a'a ko ba dan uwana ba ne ko kuma a'a, babu wannan zancen. In dan Nijar gusum da arewa gaba da yamma har na ƙasar waje, ba na fatan wani shari ya same shi ko wata illa ta same shi. Lalle in kwanan mutum ya kare ba wanda ya isa ya hana. To amma irin wa'annan abun ba na fatan kowane ɗan ƙasa irin wani abu ya same shi. Kuma na ina baƙin cikin irin wani al'amari da yake faruwa a cikin ƙasarmu. To shi ma ya kamata lokaci ya yi na ya aje hankalin shi, ko da yake hankalin shi da waya kwanta tun da ake irin wani abubuwan. To amma cikin irin wani al'amarin sai an sake salo, kuma ita kanta ƙasa sai an sake mata zama. Ita kanta ƙasa tana buƙata a sake mata zama na musamman nata a dan a tunkari irin wannan al'amuran. Ba zama ba na a'a sai abin da nake so ko kuma idan wancan bai san abin in ce shi za a yi. Tunda irin shi ne suka yi ai wannan wanda suka tattarin wannan da ake kiran taron ƙasa, ai shegantaka ce mahi yawa wasu suka tai suka tsara wancan ya za mu bata wancan rai, ya za mu gaya ma wancan magana, ko ba shi ba ne aka yi, ai duk muna kallon su. To yanzu an zo wurin da a'a kowa ma yana ciki kawai, ba zancen wani ba san wancan ko kuma dan me aka ma wancan ko kuma ya za mu soki wancan ko ya za mu ma wancan wulakanci. An bar wannan zancen tun daga yan ina da kisa su ba ruwansu ma da kai dan ina ne ko kuma dan wani ɓangare ne, kurin bindiga gare su, niyya gare su mummuna a kanmu. Ya zama mu kauce ma wannan mummuna?
Da faruwar wannan abun, dama abun da ake so ga shugaba kenan, idan wani abu ya faru, maimakon a ce ya aika ɗan aike, ya taya da kanshi don ganewa irin sa abin da ya faru, sannan kuma waɗanda ke wurin ya jinjina musu. Haka kuma shi shugaban ƙasa Tchiani ya yi yau da safe bayan faruwar abin, ya tashi takanas ta Kano ya tafi don ganewa irin sa kuma ya jinjina musu jami'an tsaro da suka tsaye don ganin wato sun murƙushe wannan abin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ya yi soji ne, soji ne ya yi mu tsoron bindiga. Duk soji ya yi mu tsoron bindiga, shi ya fi mu sanin Yawa, kuma a matsayin shi na soji, sojoji ne yau aka tunkaro a 12n dare fa, ka ji wa bala'i ba, aka tunkaro suka murje wannan abin.
Ya san illa ƙarata.
Yo ya je wurin su wani wajibi ne, kuma zuwa da ya yi daidai a matsayin shi na shugaban ƙasa.
Sojoji a kawo irin wannan abun su murje shi.
Cikin dare ba ku san ta ina mutane
ko yana wata ƙasa ne ya kamata ya sabko, kuma in ya sabko ba dole ba ne, a'a, da ya sabko wurin sai dama ya kamata ya tafi. Wannan daidai ne, haka ne. Shi ne yake ƙara ma ai ita kan su kan sojin ƙarfin gwiwa. Kuma soji ne shi ma ya rinka kai shi irin wurin irin wannan bala'in lokacin kayan ya zama shugaban ƙasa, ai soji ne, kuma ai ya san menene wannan. Kuma a wani lokaci ai da shi ake tunkara irin wannan abubuwan. Tawaye nawa suka tunkara? Ai yayi zama nan yankin Difa ana ta'addanci. Lokacin da ya kwamandan da ya zo ma na Zandar, ai daga nan su suke kwafan Difa ma. Ya san wannan abu. Kuma a matsayin shi na soji, kuma shugaban ƙasa na mulkin soji a cikin capital inda yake shi aka yi irin wannan abun, zuwan ya zama wajibi. Kuma da ya ji ya kyauta, kuma haka ake son jagoranci. Idan akwai matsala, ka je ka yi tsaye wurin waɗanda, kamar ana abin kirki ne. Idan aka samu wasu mutane suna shirya abin kirki, to shugaba ya kamata ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Ba wai ba su wani abu ba, ya nuna musu wannan abin da suke yana da kyau. Shi ke sawa waɗansu su ma su kwaikwayi waɗannan. Amma ya zamana mutane wasu suna abin kirki, a'a, mu shugabanni ba su kula da su, to wani ma in wani ba ya yi ba.
Da niyya.
To amma idan shugabanni ya zamanto, a'a, waɗannan waɗanda suke wannan abubuwan suna koda gode musu, to shi ke sa waɗansu su ma su yi irin wannan al'amari. Ɗauki misali wanda ya shibka wannan iccen na shiga Tasawa in za ka tafi daga nan. A dalilin shi Kunce can ya je sallar Tura'u, da ya samu labari kuma ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, shi kuma ya ma Kunce alƙawalin sai ya zo hannun Yamai. To Allah mai cikawa. Amma ai ko barci kake ka zo Tasawa, ka san To ka gani?
ka gane ka shigo cikin gari. Itace ne suka sa.
Dama ma shi jagora, ai ba wanda ya isa ba kowa komai sai Allah. Kuma Allah da kanshi ai ba duka bai ba, tunda ya yi wasu guragu ne kuma wasu da ƙafafuwa ko? Kuma su guragun sun aihi masu ƙafafuwa. Kenan akwai ƙafafuwan su ne ba ba. Ba wanda ya isa ma kowa sai Allah. Kuma Allah da kanshi ba kowa bai ma. Ya yi gurgu, ya yi makahi, ya yi kurame. Ka gani? To haka ne duniya take tafiya mai, amma ana son yadda za a yi in akwai abu na gari na kirki, idan ko da ma ba ko da wata al'umma ce take yi, to ya zama to in gwamnan jiha ne na jiha, wannan al'umma ya kira wasu kuma ya tashi ya je wurinsu da sunan ya jinjina musu. Shi ke ƙara ma al'umma ƙarfi ta ci gaba da abin da take yi. Zuwan shi wurin sojojin kula ce, abu ne mai muhimmanci, ƙara musu ƙarfin gwiwa ne za mu yi. Kuma mu kanmu a matsayinmu na talaka waɗanda ba sojoji ba, masu fararen kaya, abin da za mu ƙara musu, za mu ƙara musu cewar abin da suka yi ya yi kyau, kuma Ubangiji Allah ya kare su, kuma Allah sa su ci gaba da wannan ƙoƙari. Amma fa bai isa ba. Dole ɗaukan matakai da shawarwari da tunani wanda kowa zai kawo shi da tunanin shi. Wurin ne aka zo. An zo wurin. An zo wurin nan ne aka zo irin wannan tsarin. Ba tsari ba ne kawai shi kenan a riƙa yanzu haka ai na ji ana cewa a gwamnati bata fito ta faɗi sanarwa ba, gwamnati bata ba da bayanin komai ba. Ba shi ba ne zancen. Akwai abin da a'a, ita gwamnatin ita kaɗai ya hi ƙarfinta, sai tare da al'umma ta ƙasa. Tunda ita gwamnatin mace ce, su sojin da suke kwana a tsaye saboda mene? Suna kwana a tsaye ne don mutane su zamana lafiya da su da dukiyoyinsu ko? To haka take samu su. To haka dole mu ma tunani da lissafi ya zama dole. Kuma aje duk wasu abubuwa wanda ba su da amfani ya zama dole.
Wato akwai buƙatar ba da haɗin kai kenan da ba da bayanan sirri idan aka ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, kowane ɗan talaka.
Dole ya zama haka nan ne kawai. Ya zama haka nan ne. Idan muka ce a tsayawa za mu yi shi kenan, Zakari, kamar irin abin da suke faruwa cikin wannan al'amuran namu, wannan abubuwan na shaci huɗu na banza da wohi, in muka tsaya muna yin su, to ai ga shaida. Ga shaida. Me ya zama haɗari duka abin da muke ganin da abin da muke tunanin, wace matsala ta wuce wannan?
Mutanen da ake cewa bisa babura suka zo kuma suka ratso anguwanni har suka zo wannan wuri.
A'a, yo ai ba nan gizo yake saƙa ba. Da babura suka taso daga ina?
Shi ne ayyukan tambaya.
Ba sun taso daga wani wuri da babura. Yo, babur wani abu ne wurin mutane. Babur wani abu ne. Suna iya zama a ƙawa. Ko su shigo motoci sharat mai daɗe zo su tattaru. Yawan wa nan cikin ƙasar akwai wanda akwai suna da wanda zai sayi babur ɗin ya ba su babur ɗin. Yau mutanen da suke halaba bindiga da kartushi da sauransu, kuɗin babur zai musu, wani ake sai da babur? Shigantaka ce, tsari ne wanda ake kama musu. Yanzu ka ɗauki misali lokacin da aka yi zancen nan kuɗin dala 20 20. Muna da ɗan uwa ɗan Nijar wanda ya huto ya rinka cewa a An ce a ba da dala 20 kaza kaza kaza, ita kuma 20 wannan in ma juya ta aka yi aka wani abu, wallahi ba mu da labari. Amma kiran da aka yi, an yi kira ne an ce kowane ɗan Nijar ya ba dala 20 don a taimaka ma jami'an tsaro. Ko jami'an tsaron mu yaƙi suke, amma ya ga a lokacin an samu wani ɗan Nijar wanda ya nuna cewar ai bai kawai wannan abin ma ya riƙa gwada shi, har aka riƙa gwada mutane wasu na zuwa suna su kalli 20, yana cewa wai an matsa mutane suna ba dala 20, kamar ya soki abin, amma bai soki ba waɗanda suke taimaka ma 'yan ta'adda, bai soki ba waɗanda suke taimakon 'yan ta'adda, kuma ya fi kowa sanin 'yan ta'adda nan kuɗaɗen makamman da makamman ba su da su, ba su da wannan kuɗin, ba su da wannan makamman, ko ba su iya halba su ba. Sai yake sukan dala 20 da aka ce a ba da, kuma waɗan Nijar ne. Kuma in zai yi magana wai a Nijar ƙasarmu mai albarka, ka san dai albarka hudin ta yake dama shi bai ma da ita, bai ma da ita, kuma bai san ta, kuma bai yin ta har abada. Ka lura? To iri irin waɗannan mutanen ya zama na a'a sunan Nijar ne suke ɗauka da sunan Nijar, ko dan suna da matsala da wani suke farfagandi da rayuwarmu, suke farfagandi in an zo an kashe wani, kuma hal mutane wai suke saurara su. To kuma yanzu da wannan abin da aka yi na jiya, da su waɗannan wanda suke shiga suna tunanin ko kuma suna da matsala da wani, suke shirya shari, suke wallafa abubuwa wanda ba su da kyau, har mutane suke ganin abin da suke yi ya daidai. To yanzu inda aka zo da su abin da suke yi da abin da yake tunkaro mu, to sai mu gani wani in hankali zai aiki, wanne ne ya kamata a maido hankali a kan shi. To wanda yana daga cikin lissafi da ya kamata, ya zama wajibi, ya zama tilas mu ci gaba da yi. Su kansu shugabanni namu, kamar nake gaya ma, su ma lokaci ne yayi na su duba su gani tsarin ta yadda ake kusan an shigo shekara ta uku. Da suwa aka yi ta, wani sakamako ta ba da, ina ne muka tunkara, daga ina ne muka taso, ina ne za mu. Lokaci ne yanayin haka nan. In sun yi, ƙasa ce dai, mu za mu tafi mu barta tana nan. To amma ai muna so mu barta da sunan ƙasa wadda take da zaman lahiya a ɗaɗɗar ƙasa, mu bar gado na gari wanda bayan mu ita ma an zo ta hau. Kamar yadda mazan jiya da mutane wanda Allah ya yarda da su, Allah yake jin nauyin suka roƙi Allah bisa kan ƙasar nan, shi yasa ma take tsaye da sunan ƙasa. Tunda ai muna da masu mugun nihi wanda su kansu yau a dalilin abin da suka rasa ko kuma a dalilin bukatunsu ba su kima ƙasar ta bace, saboda sun wuta sun bar ƙasa. To lokaci yayi na a raba yaƙin. A'a, wannan wanda suke yan yaƙin na cacar baki, suwa za su tarye su? Ɓangaren ta'adda, suwa su tarye 'yan ta'adda? Ɓangaren abin da ya shahi ci gaba kuma na ƙasa, na gina ƙasa ta kowane hali, su kuma wane ɓangare ne za su tunkari wannan abu? To nan ne muke iya tsira da mutuncinmu da mutuncin ƙasarmu.